يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا وحبيبنا وخليلنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin tsarki, mai kowa mai komai, da ya kawo wani lokaci mai tarin albarka, lokaci da Allah ya kaddara muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, wato Dutsen Tanshi Masjid a wannan gari na Bauchi. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya yafe mishi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna firdausi ne makoma. Shugabanni da ya bari, da ɗalibai da ya bari, da ƴan uwa wanda suka yi ƙoƙarin don wannan abu ne shafi hidima da ya yi ta ɗore, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ɗora su akan daidai. ‘Yan uwa, mun haɗu ne a wannan dare na abu ne shafi Asabar, 20 ga watan abu, daren 20 ga watan abu da ya shafi a watan Zulhijja, watan 12, hijiriyan fiyayyen halitta, badaɗin Allah ko majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda yau ya daidai da 5 ga watan Jun, watan 6, kalanda ta Turawa, Gregorian calendar, shekara 2026. ‘Yan uwa, mun zo ne don mu abu ne shafi ga juna, mu gaisa da juna. Ga malumanmu da muke tare da su kuma sai aka bani dama in ce wani abu. To za ku yi haƙuri da abun da za ku ji daga gare ni. Abun da nake so na yi karatu ko bayani a kai, wanda malumanmu insha Allah za su zo su mana gyara da sauransu. Allah ya ba mu saukin kai wajen karɓan gyara ɗin. Manufa ita ce mu gudu tare mu tsira tare. ‘Yan uwa, zan yi magana ne akan abu da ya shafi ilimi. Kar ku manta dama ni lecturer ne a university. Saboda haka, kafin in shiga cikin ilimi ɗin, tunda cewa lokacin babu yawa, musamman muna son surutu. Akwai abu biyu da muka ɗora a sikeli na abu na shafi rayuwanmu da kuma karantarwarmu da kuma koyon karatunmu, shine al-ikhlas wal mutaba'a. Zamanto duk abin da za ka yi, ka yi shi don wa? Don Allah. Tsantsa don Allah za ka yi. Sannan kuma duk yadda za ka yi, ka yi abu tsantsa don Allah, ya zamanto ka yi koyi da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi wajibi ne, dole ne akan dukkan musulmi. Musulmi namiji ne ko mace. Dalilin da yasa na ɗauka abu na shafi ilimi, saboda kusan haɗo mu a nan akan ilimi muka haɗu, don dukan mu ɗalibai ne da muke koyan karatu. Wannan makaranta ko wannan majalis ita ma wuri ne na koyan karatu da kuma karantarwa ɗin. To shi yasa na zaɓa ilimi ɗin. To kaga na ɗauka abin da ya fi ƙarfi na. To da abin da kuka ji sai ku yi haƙuri. ‘Yan uwa, ilimi abu ne wanda ana bukatan shi a rayuwanka, min al-mahdi ila lahadi, tun daga zanin goyo har zuwa abin da ya shafi cikin kabari. Allah ka karɓi rayukanmu cikin masu imani. ‘Yan uwa, in ka duba rayuwanka gaba ɗaya, da ga cewa yana cike ne da ilimi, tun daga haihuwarka, yadda ake riƙe ka, sai ga iyayenmu mata ɗin wanda ba su taɓa haihuwa ba, sai an koya musu yadda ake riƙe jaririn. A sai kenan koyo ake. Yadda ake tarairayanka, yadda ake kwantar da kai, tun daga nan fa karatu kake yi, ana kwantar da kai a tare ka har a dawo an kwantar da kai ba sai an tare ka ba, ka kenan ka koya. Daga nan a zo a fara koya ma zama, Yadda da aka saka ka faɗi har ka zo ka ƙoƙari iyawa, ka koya. Daga nan a fara abu na shafi rarrafe, kana ƙoƙarin yin yunkuri ka faɗi, duk da haka kai ma da ka zo ka iya. A zo ana samun abinci a baki, kai ka zo ka fara ɗaukan abincin kana kai bakinka. Duk wannan ilimi ne. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce al'ummu madarasa, uwa makaranta ce. Duk yawanci wannan abubuwa a wurin uwa ake koya, ba a wurin uba ba. Allah ya saka musu da alkhairi. To ƴan uwa, har ya zamanto kayi girma da ya kai ma da iya kai ka koya karatu na addini ne, ko kuma ka haɗa ka koya karatu na zamani. A kai ka je ka koya inda ake rubutu da inda ake karatu da inda ake faɗa. To duk wannan abubuwa da na yi, shi yasa na fara cewa duk abin da za ka yi, ka yi shi bil ikhlas wal mutaba'a. Ka yi shi ne don Allah, kuma ka yi yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ai shi ma Annabi ya yi karatu a wajen mala'ika Jibrilu alaihi salam. To yaya yayi karatu? Sannan kuma yaya Annabi ya karantar? Yaya sahabbai suka koyi karatu a wajen Annabi? Dole kai ma da ka bi wannan hanya in fa har kana son ka samu karatu mai kyau, in fa har kana son ka samu ilimi ingantacce. To dole sai ka sa wannan karatu da zaka yi, da ka yi shi ne don Allah. Karatun nan na abu na shafi Qur'ani, karatun nan na hadisi, karatun nan na fiqh, na lugha al-arabiyya, da ka yi karatun nan na abu na shafi English ne, ko physics, ko chemistry, ko history, ko abu na shafi archaeology, ko sauran abu na shafi courses. Dole ne da ka yi shi ne don wa? Don Allah. Ilimi na kasuwanci ko sana'o'i na hannaye, duk wannan ya zamanto da ka yi shi ne don Allah, kuma za ka yi shi ne bil ikhlas, sannan kuma da ka yi shi ne yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Idan ya zamanto cewa an samu ɗaya daga ciki babu, to wannan abu ba zai yi albarka ba, kuma Allah ba zai karɓa ba. Kuma duk abin da za ka yi ana buƙatan ka yi shi ne yadda Allah zai karɓa ya baka aljanna. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala, aya ta farko da Allah ya fara saukarwa abin da shafi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa. Allah ya sa malama sun yi ta kawo bayanai akai da su sababin nuzul da sauransu. So ni abin da nake buƙata shine muhalli shahid ina Allah ya ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, kai karatu da sunan ubangijinka wanda ya yi halitta. Wasu suka zo fassara wannan sai su takaita ta, in aka ce karatu kawai Qur'ani. A'a, akwai hadisi, akwai fikihu, akwai wani littattafai, karatuttuka na boko, hatta karatu na abu na shafi sana'a, telanci ne, bakanikanci ne, a'a, abu na shafi kafinta ne, menene, ka yi shi da sunan Allah, sai ga kana samun lada kuma kana samun albarka. Wannan kenan. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yana son ya nuna daraja na abu na shafi ilimi din, sai ya zamanto cewa Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun. Allah ya ce ka tambaye su, shin wanda suke da ilimi, suka fahimci addini, suka fahimci rayuwa, suka fahimci zamantakewa a bisa karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da su yi daidai da wanda ba su sani ba? A ce la yastawun. Allah ya ce har abada ba za su yi daidai ba. Ah, kai ka ɗauka rayuwar mu mana nan yau, za ga kakanka ne, a muna tare da su, kakana ne, kaga ba babana ba, kakana ne, amma saboda karatun shi bai kai ya kawo ba, sai zama to cewa wani sa'i sai dai ka ji kunya, amma sai ka ce wani da Allah ga file ɗin nan kai min office kaza, saboda aikin shi kenan. Kuma wani sa'i baka isa kai ka kai file ɗin ba, dole shi inda ka bashi. Malam, a yau inda yayi karatu ɗin ka aike shi, kaga na farko shine ya fika shekaru, ya fika sanin duniya, ya fika gwagwarmaya, amma yau saboda karatunka sai aka ɗora ka a saman shi, sai kuma aka ce duk abun da umurninka ya bi. In ka duba duk yadda suke ayyuka wanda yake na kaskanci da sauransu, da ga yawanci wanda ba su yi karatu ba suke yi. Ba taɓa samun shugaban ƙasa jahili ba, haka ne? To ko limamin anguwa taɓa samun jahili ne? Ba taɓa samu ba. To saboda haka a sai kenan ilimi ita ce abu na shafi maɓuɓɓugan duk wani ci gaba da alkhairi da nasara a cikin rayuwar al'umman musulmi, hatta wanda ba musulman ba sun ɗora ilimi akan komai. Duk wani abun da ka ganci a cikin masallacin nan, ilimi ya kawo shi, ba jahilci ba. Haka ne? Shi yasa Allah yake cewa wa fi anfusikum afala tubsirun. Lace a karan kanku kawai, in ka duba rayuwanka kawai, sai Allah ya ce Akwai abun lura da zai baka cewa ka gano Allah Allah ne. Allah shine kaɗai da ka bauta mishi. Allah ce, to ba kwa gani ne? Wani ayan Allah ya ce cikin Suratul Luqman, haza khalqullah, wannan halitta ce tawa. Allah ce, faruni ma za khalaqa lazina min dun. To ku nuna min abun da wani ya halitta. In ka ce to a ai kafinta yana ce, to shikenan, waya ba mu ilimi da kafintan? Waya halicce kafintan? Dole ka ce Allah ne. Waya tsirar da bishiyoyin da sauransu da aka samo katakon har aka abun nan? Dole ka ce Allah ne. Kenan ilimi kawai gaba ɗaya nawa? Na Allah ne. Yana ba da shi ga wanda yake so cikin bayinsa. ‘Yan uwa, Allah subhanahu wata'ala yake faɗa cikin Suratul Mujadala, yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Allah ya ce yana ɗaga darajar wanda suka yi imani da Allah. A sai kenan duk wanda ya yi imani da Allah baya daidai da wanda bai yi imani da Allah ba. Afa man kana mu'minan kaman kana fasiqa. Allah ya ce la yastawun. Da wanda yake da imani da wanda ba shi da imani ba sa zama daidai. Kenan a sai ba yadda da ai kuma ka samu imani din sai kana da ilimi. Sai kana da ilimin wane ne ma Allah, fa'alam annahu la ilaha illa Allah. Sai ka san wane ne Allah kafin ka samu ilimi, kafin ka samu imani. Saboda haka sai Allah ya ce wallazina utul ilma, sannan Allah yana daga darajan wanda aka ba su ilimi. Allah ya ce darajat, amma fa suna da daraja. Kenan a cikin masu imanin ma wanda yake da ilimi ya fi daraja akan wanda ba shi da ilimi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisi wani abu na shafi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, an samu hadisi ne daga Usman bin Affan radiyallahu an qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Annabi ce mafi alkhairinku shine wanda ya koyi alqur'ani ya kuma koyar. Nan dirasa da nake so na yi kaɗan, duk da cewa kamar da na faɗa nan wuri ne na ilimi, an riga an bayar, ana kuma maimaitawa ne kawai. Yasa Allah ya ce fazakkir inna ba in anta muzakkir, ko inna fa'ati zikra, ko fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Allah ka taimake mu. Ɗan uwa, Allah subhanahu wata'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi alqur'ani ya kuma koyar. Kenan nan mutane a nan cikin wannan hadisi aka kasa su kashi uku. Kashin farko, mafi alkhairin ku shine misali wanda ya koyi alqur'ani, yake kusan koyan alqur'ani amma baya karantarwa, yana ƙoƙarin koya, har yanzu koya yake, har yanzu koya yake, yana da alkhairi. Mai alkhairin da ya fi shi shine wanda idan haka kuma na farko din har yanzu, ko kuma mutumin ya riga koyi Qur'anin, sai yanzu kuma yana karantarwa ba tare da yana daɗa koyan Qur'anin ba, shi ma yana daidai da wanda yake koya, haka kuma yana daidai da wanda yake ya karantar. Kaga duka daraja ɗaya ya samu. Mai daraja na biyu shine wanda ya samu abu na shafi yana koyan Qur'anin kuma yana ci gaba da karantarwa, wanda haka maluma na ƙwarai suke ɗorawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam shi ma da kanshi haka ya ɗora bayin Allah sahabbai akai, ya ce khuzul Qur'an min arba'in, ku je ku koyi alqur'ani a wajen mutane huɗu. Ba wai shi yayi baba kere ya sani komai da komai ba. Sai ce aje kenan ya ba da certificate da mutane huɗu, akwai Ubay bin Ka'ab a ciki, akwai abu na shafi Mu'az bin Jabal a ciki, akwai abu na shafi Salim Maula Abu Huzaifa a ciki, sannan kuma na hudun akwai abu na shafi Abdullahi bin Mas'ud. Ya ba su dama su buɗe makaranta su karantar da Alkur'ani a zamanin shi. A yau idan aka samo malami yana da ɗalibai, sai ya ga suna da ƙoƙari, bai iya ba su dama su je su karantar ba. Hasali ma idan suka je karantarwa sai ya ɗauke su da gaba. Wannan bai ɗauka hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba. Ai abun alfaharinka ne a ce cewa yau ɗalibinka ya zamanto wani abu a cikin abu na shafi fannin ilimi da kai ka karantar da shi. Amma yau maluman mu a jami'a, ku yi haƙuri, idan ya shiga aji kawai wani aka samu ko sai ya ce dukkan kunnen mutanen banza ne, ba kwa karatu, kaza kaza. Wani ma musamman aka samu irin course na su abu na shafi history, Islamic studies, menene, sai ce da Allah ka da kai sai kai karatu da yanzu medicine kake karantawa, Da yanzu engineering kuke karantawa, da law kuke yi, amma saboda dakikancin gashi kun zo kun taru a nan. To yanzu kaga tun farko ya tsine maka albarka, tun farko ya zage ka. Dan Allah, ina karatu da ya albarka? Ina dai sai maka abun da ya dace? Ina da ka ji kana son shi? Ba za ka ji kana son shi ba. A sai kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shi kullum albarka yake sa ma ɗaliban shi, shi yasa suka yi albarka a duniya. ‘Yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa, kamar da na faɗa, ka karanta, ka je ka koya, sannan ka je ka koyar. Wallahi tallahi, duk mutumin da yake ƙoƙarin koyan karatu kuma yake koyarwa, to shine mai daraja na koli, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da wannan hadisi, khairukum khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. A ga na farko shine wanda yana koya baya koyarwa. Na biyu shine wanda yake koyarwa ya riga ya koya. Amma na ukun su shine wanda yake koya kuma yana koyarwa. In nace koyan nan ɓangare biyu, ko dai ya ci gaba da samun malamai suna koya mishi, ko kuma ya ci gaba da binciken abubuwan da zai ci gaba da fahimta, wanda idan yana karatu din, yana research, zai samu abubuwa masu yawa wanda da ba shi da shi. To amma yanzu ba haka ba ne. Yau idan mutum ya dan fara koyan karatu in kenan, sai ya dan fara karantarwa, sai ya zuba makaman koya din, yanzu shi ma ya zama mai malami. Tunda kwa ya zama malami, in Allah ya yarda, tunda ba koyan karatun yake ba, ko ba shi da malamai, ba shi da magabata, baya jin abu na shafi maganan kowa, to idan aka zo aka mai wani tambayan sai tafi ƙarfin shi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda lokacin babu yau da dan kawo misalai, to amma lokaci ya riga ya tafi. Allah ka taimake mu. To saboda haka, ala ayyi halin, akwai wani ka'ida da malam mai Ta'alimul Muta'allim ya kawo dangane da abu ne shafi ilimi. Tunda lokaci ya riga ya tafi, sai ku yi haƙuri. Yake cewa, ala la tanalu ilmi ko la tanalu ilma illa bi sittatin, sa'unbika an majmu'iha bi bayani: zaka'un wa hirsun wa istibarin wa bulgatin wa irshadu ustazin wa tul zamani. Yace ku saurara, ba a samun ilimi sai an samu abubuwa guda shida. Kenan ilimi, in kana son ka samu ilimi, to sai ka bi abubuwa guda shida. Yace kuma dan maka bayanin su ɗaya bayan ɗaya, filla filla. Daga ciki sai ce zaka'un, kaifin basira. Kaifin basira ya zamanto in aka yi abun kana ganewa. Idan ka zamanto dolo, duk abun da aka yi baka ganewa, kayi kayi ka fahimta ba ka fahimta ba, malam, canja wani karatun. In ka ɗauka abin da shafi lugha ne kaga tana baka wahala, ko ma ka ɗauka fikihu, ko ma ka ɗauka Qur'ani, ko ma ka ɗauka hadisi. A haka da ga Allah ya datar da kai wani abu. Wallahi ni ban taɓa yadda cewa mutane jahilai ne ba, ban taɓa ɗaukan mutum mutane dakikai ne ba, ban taɓa kuma yadda da mutane wai wato irin ba su da ilimi kwata-kwata ba. Don duk abin da kai, in ka gwada wannan ya gagara, in ka gwada wannan sai ga Allah ya buɗa maka. Ba kowa Allah yake bashi ilimi gaba ɗaya ba. So saboda haka zaka ya zama to kana da kaifin basira. Wanda Allah ya bashi ilimi yana iya fahimtar abu na shafi Qur'ani, sai ya ci gaba da koyon Qur'ani. Wanda yake da ilimi Allah ya bashi yana fahimtar hadisi, sai ya koya. Mai abu na shafi ilimi da yake da iko yana ƙoƙarin fahimtar fiqh, sai ya koya. Wanda yake yana da koyan abu na shafi English ko mathematics, sai ya koya. Mai physics, mai chemistry, biology, shi ma ya je ya koya. Ilimin Allah ya baka, kana fahimtar kafinta ne, ka je ka koya. Zaka'un wa hirsun, sai kuma son abun. Duk basiranka idan baka so, ko an yi da ka manta, ba za kuma ka riƙe ba. To saboda haka nan nake jan hankalin iyaye, wai kai ka tashi a matsayinka na injiniya, ko a matsayinka na barista, ko a matsayinka na doctor, kana bukatan wai yaronka shi ma sai ya koyi wannan doctor da kake da shi. Kai kafinta ne, kana son ɗanka sai ya koyi kafinta, shi kuma har aran shi baya so, sai ka yi tayi ya kasa yi. Ka tura shi makaranta, ka yi ta dai ai ta kawo ka carry over shi kawai. Saboda me? Ba abin da yake so ba ne. Allah ka taimake mu. Bayin Allah guda biyu kuma gashi an sa ka'ida cewa idan lokaci yayi mu saya. Abin da kuka yi daga gare ni a ce dacewa ne daga wajen Ubangiji. Allah kuma ya sanya mana ikhlasi, Allah kuma ya sa mun yi don shi, Allah kuma ya karɓa mana. Kurakure kuma muna nan muna sauraron maluman mu, za su kawo mana agaji, su zo su gyara mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.